A cewar Dr. Muhammad Ibrahim Jawa, mai nazari a kan magungunan gargajiya a tarayyar Najeriya, ya ce ya yi ƙoƙarin nemo rigakafin magungunan na coronavirus ne duba da yadda ta zama ruwan dare a cikin al'umma, take ta yaɗuwa a lokaci zuwa lokaci.
Wato sunana Dr. Muhammad Ibrahim Jawa. An haife ni a garin Jawa a Bursar Local Government, wanda yanzu take cikin jihar Yobe. Wannan shi ya yi sanadiyya ta tafiya India. To su India suna da tsari don dukan magungunan gargajiya wajen kala shida duka sun yi hukuma da take kula da ita, kamar yadda NUC take kula da jami'o'i a nan Najeriya, to su suna da shi. To alhamdulillah sai na samu. To karatun da zan yi wanda ya kusa da abin da muke na gargajiya a Afirka shine karatu ma fanni da suke cewa Unani medicine, wanda ban zama komai ba fagen ilimi, ba ne da iko, sai dai wani ya yi min jagora. Saboda haka ya ban shawara in je in yi digiri na uku tsakanin India da China, saboda karatun a buɗe take, ba wai a class bane ake yi. Saboda haka sai na yi wannan karatu, sai na fita da digiri na uku a fannin kimiyyar maganin gargajiya ta Afirka, kuma a kai da ya rubutu. To wannan ya bani dama na zaga ƙasashen Afirka da yawa, wanda na ga al'adunmu kusan duk ɗaya ne abin da ake yi a ko'ina a Afirka, al'adunmu ɗaya ne. Ainihin wannan magani, lokacin da matsalar ta taso a nan Damaturu na yi wannan maganin. Ban tafi ko'ina ba, duk da ƙarancin kayan aiki, a nan na samu na sarrafa shi. Da na sarrafa shi bisa ga yadda na faɗa a kan aikin shi, shi da zai daidaita ɗabi'ar huhu ko hanyar iska. Sannan na biyu, zai kawar da majina da ke taruwa ya sa wahalar numfashi ko kuma tari. Sannan zai ƙara garkuwan jikin mutum. Sannan kuma zai ƙoƙari ya kawar da wannan abin da suke kira virus ɗin, domin yana da wannan ƙarfi. To yadda muka yi wannan kwalin, yana ɗauke da guda 10 na wannan. Wannan kuma a cikin kowane guda ɗayan wannan yana ɗauke da wato ƙwayoyi guda 10, guda shida Na guda shida.
a cikinsa.
Su mun yi su ne a zaman wato jakar shayi.
Ya ƙara kira ga mahukunta su yi ƙoƙarin auna ko duba magungunan nasa ko za a dace, ganin yadda ya yi ƙoƙarin sarrafa wannan magani, ya yi nazari domin ya taimaki al'umma. To ya kamata mahukunta su sa shi a mizani a duba maganin, shin zai taimaka domin a ci gaba da baiwa al'umma.
Alhamdulillah, lokacin da na mika wannan a nan jihar Yobe dai babu abin da aka ce min. Har yanzu ina sauraro in ga ko za su yi min magana. Na biyu shine na tura wannan ga hukumar kiwon lafiya ta ƙasa. Na tura mata domin ministan kiwon lafiya ya ce yana da hukumomi guda biyu a ƙarƙashin shi. Akwai ma'aikata abin nan department na traditional medicine, da kuma akwai ma'aikata na sarrafa magunguna na IPRI. Wayannan ya ba su umarni su tantance irin wannan abin. Don haka na tura musu akan, na tura wasiƙa zuwa ga minista akan ya miƙa musu wayannan abin da na yi, a duba idan ya cancanci a yi amfani da shi, sai a yi amfani da shi.
Daga ƙarshe ya shawarci dukkanin masu magunguna daban-daban na ƙasar nan da su duƙufa ka'in da na'in ganin cewa su yi nazari, su yi karatun ta nutsu na zaƙulo magungunan da zai rinka taimaka al'umma, ba sai an jira magunguna da ƙasar waje ba, a taimaka domin a daƙile wannan cuta ta COVID-19 a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Yanzu yadda cutar nan take wato yaɗuwa sosai, wanda baka san ma wane ne ke da shi ba, za ku yi mu'amala da shi, kafin ka sani sai ka ga ka fara nuna alamomi. To ba za mu iya bari ba, ba za mu iya bari ba iyalanmu su kamu da wannan, mu zauna muna jira akan sai a wani ƙasa wasu sun gama bincike, sun yi bincikensu, sun samu magani, sun warke tukuna su kawo mana. Ba za mu iya jira ba. Kuma gwaji duk gwaji ne. In aka ce a gwada kaza, ba na tsammanin wato shugabanninmu za su bari akan a gwada na wasu, namu kuma ba za a gwada ba.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.